Abu Zar'a, dukkaninsu suna faɗi, wanda waɗannan sun gabata shekara tun hijira 264, wannan kuma 277 rasuwarsu kenan. Sun gabata cewa ya ji suna cewa suna umarni da ƙaurace ma masu son zuciya da bid'a. Da mutanen da suke bin son zuciya da bid'a ƙaurace musu ake yi. Haka nan abin ya sauko ga musulmin farko. Kuma ya galizani fi zalika ashaddu taghliz, suna tsanantawa a irin wannan magana matuƙan tsanantawa. Ba su ɗaya suke faɗi su shiru ba, suna maimaitawa mutane da muhimmancin shi. Kada a ganka da mutanen son zuciya, kar ka riƙa zama a irin wannan wuri, kar ka riƙa zama neman ilimi a irin wannan wuri, domin zai cutar da zuciyarka, kamar da Abdullahi da Abbas yake faɗi. Kuma suna inkarin rubuta littafai da ake yi ko wa'azuzzuka da ake da ra'ayi babu asar. Ra'ayi fahimtar mutum zai so ya faɗi kamar yana ba ku shawara kawai, amma ba zai ci ga inda ya samu ba, ga yadda musulmin farko suka yi ba. Suna hana irin wannan wa'azi ko irin wannan littafai. Sannan suna hani har ila yau, yanhayani an majalisati ahlil kalami wan nazar fi kutubil mutakallimin. Haka nan littafan cikin yan ilmul kalam da zama da su suna hanawa. Wannan haka musulmi na farko suka gudana. Haka nan in ka ɗauki Abubakar Ajuri cikin Shari'a, shi ma ya gabata tuntuni shekara ta 360 ya bar duniya. A cikin littafin shi Shari'a yana cewa yanbaghi li kulli man tamassaka bima rasamna fi kitabina hadha wa huwa kitab ash-shari'a. Yana da kyau ga duk wanda ya karanta wannan littafi na na ash-shari'a na al-Ajurri, ya fahimce shi karatu na fahimta, an yahdura jami'a ahli al-ahwa, ya ƙaurace ma dukkanin 'yan son zuciya. Wannan samara ne na aƙida, wato 'ya'yan itace ko riban karatun aƙida. Shi yasa da yawa daga cikin malamai wanda suka rubuta littafan aƙida, daga ƙarshen littafinsu suna yi mana wannan ɗoraya da shi, wato da shi suke rufe mana littafi. Da yawa daga cikinsu sai su kawo maka bayani, ko da Sharhu Sunna na Barbahari, ƙarshen littafin shi baran-baran ne da 'yan bid'a. Abin da ya ɗauki kusan shafuka na ƙarshe yana bayani kenan da asar na magabata cewa baran-baran ake yi da su. Babu maganan yaudaran kai, haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. Amma kuma wannan yana yin ɓanna addini, wannan yana gyara addini, kuma an ce a haɗa su wuri guda. Wannan wani abu ne da hankali bai ɗauka, don hankali mai lafiya bai iya ɗauka. Don haka kai kai ma kanka kiyamun laili, kamar yadda Bahaushe yake cewa, kai ƙoƙari ka samu ingantacciyar aƙida, ka samu hanya lafiyayya, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a komai na aƙidarka da yanayin ibadanka da komai naka ya tafi akan sunna kaɗai. To wannan kama kanka kiyamun laili kenan, ka zaɓi hanya wacce za ta kai ka ga Allah cikin farin ciki. Allah ka datar da mu da wannan hanya. To Imamul Ajuri shi ma haka a ƙarshen littafin shi ya kammala, ko a wannan bayani nashi ya nuna maka to wanda fa ya fa'idantu da littafin nan ya kamata ne ya kasance ya ƙaurace ma dukkanin 'yan son zuciya, min al-khawarij wal qadariyya wal murji'a wal jahamiyya wa kullu man yunsabu ila al-mu'tazila. Dukkanin waɗannan fira da ƙungiyoyi, to wajibi ka ƙaurace musu, ka fahimci dukkanin wani ra'ayi ko aƙida da ta saba ma abin da musulman farko suke kai, to kai ba ka da hannu a ciki, ka ƙaurace musu. Haka nan mai aqidatu Tahawiyya shi ma ya kammala littafin shi da ambato irin wannan ƙa'ida, wa an ya asimana min al-ara'i al-mukhtalifa wal mazahib ar-radiyya. Allah ya tsare mu daga irin waɗannan aƙidu da ra'ayoyi ɓatattu. Sai ya ce mithlul mushabbiha wal mu'tazila wal jahamiyya wal qadariyya wal jabariyya wa ghayrihim min alladhina khalafu sunnata wal jama'a. Dukkaninsu ya nemi tsari a kansu. Ya ce wa nahnu minhum bara wa hum indana dullal wa ardiya. Mu mun barranta daga gare su, kuma a wurin mu batattu ne, halakakku. Kun ga malaman aƙida daga ƙarshen littafin su da dama suna rufewa da riban aƙida. Riban aƙida cewa ka fahimci aƙida ta zauna a jikinka, Shine sai a ganka ka tsaftace kanka daga faɗa ma waɗannan miyagun malamai, bokaye ne ko ɗan tsubbu ne, ko miyagu ne waɗanda suke kawo ra'ayi cikin addini, ko miyagu ne waɗanda suke kare wani ra'ayi ko wata ƙungiya ko wata mazhaba akan sunnar Annabi sallama, ko miyagu ne ta gefen aƙidan khawarijanci na kashe-kashen musulmi da kashe-kashen mutane da sunan jihadi, ko miyagu ne ta kawo waɗansu ra'ayoyi da wasu salatai da wasu abubuwa su ce sun fi ƙur'ani, ko ta ina suka saba ma sunnar Annabi sallama, to riban shine ƙaurace mai irin waɗannan mutane. Yake cewa da jami'ar rawafid wa jami'ar nawasib, 'yan shi'a ne ko nawasib ne masu faɗa da ahlul baiti, dukkanin suka haɗa su. Ya ce waɗannan mutane fa ba ma a so kana mu'amala da su, hatta ga mu'amala na sallama, ƙauracewan na gaba ɗaya ne, hatta ga mu'amala na aure ko mu'amala na zama majalisi tare da su, ana so ne ka rabu da su, domin kai kana tafe ne da kiwon aƙidar da kake so ka mutu ka shiga aljanna ko ka shiga kabari da ita. To duk wanda yake sace maka wannan aƙida ba za ka ƙyale ba. In kana so ka fahimci wannan da kyau, ka kalli mutumin da yake ma ta'adi a gida. In ka fita zai zo ya cutar da iyalinka. Wannan mutum ba wanda zai zo ya ce maka kai da shi a unguwa ɗaya kuke, ku haɗa kai ku zauna lafiya. Ka fahimce shi har sai ya riƙe mai hannu daga cutar ma da iyali. Idan bai riƙe mai hannu daga cutar da iyalinka ba, kai za ka ce ba a yi shirin sulhu ba. Ma dama zai taɓa maka iyali, to kai ma fa za ka tsaya a kan faɗa da shi iyakan ƙarfinka. Wannan iyali kenan. Ko wanda yake taɓa maka dukiya, shi ma ba nafsin hikaya, ba za ka ƙyale shi ba har sai an riƙe hannun shi daga taɓa maka dukiya kafin ka gane sulhun da ake nema a yi. Amma an bashi yana taɓa maka dukiya, kuma ce kai dai haɗa kai da shi a zauna lafiya, wato kai faɗan kare dukiyanka shine tashin hankali, shine rashin fahimta. Ba wanda zai fahimci wannan. To addininka ya fi dukiyarka, ya fi iyalinka. Idan addinin ya kawo ka duniya, ka san cewa wata ran za a ɗauke ka a makara a yi rami da kai. In ka san wannan, to dole ka san addininka ya fi maka iyalin nan, addininka ya fi maka dukiyar nan. To bai taba maka addini wanda manzo Allah sallama ya yaƙi dan ya tsare, ya sha rana, ya sha sanyi, ya sha zagi, ya sha jifa dan ya tsare shi. Amma a yanzu sai aka samu wasu su kuma suna kakkarya shi yadda suke so, suna jagwalgwala shi yadda suke so. Amma zaman lafiya da haɗin kan musulmi shine duk ku shiru, ku ba su su ta abin da suka ga daman yi a jikin saƙon manzon Allah sallama. Wannan shine wannan mafhumin zaman lafiya da fahimta da ake faɗi, wanda wannan ba akan adalci aka assasa shi ba, bai da ma'ana. Ma'anan shine a riƙe hannun azzalimi, a riƙe hannun maɓannaci, to wannan sai mu zauna lafiya, ya bar addini yadda yake. Addinin nan kafin a haife shi, a haifi kakan shi, a haifi mahaifin kakan ko kakan kakan, yana nan. To ya bi wancan addinin na da, amma ba yanzu sababbin abubuwa da ake ƙirƙirwa ba. In aka fahimci wannan, to musulmi sun haɗu akan me? Akan koyarwan annabinsu guda ɗaya. Babu ƙungiya-ƙungiya, babu rarrabuwa, babu ra'ayi-ra'ayi, al'umma ta zama guda ɗaya kenan. Wannan shine fatan da ake yi, amma sai an dawo an aiki da abin da musulman farko suka yi. Idan sun ga mutum ya ɓalle, sun kira shi ya dawo yaƙi, to ƙaurace mai su. In aka ce kai wannan addinin yana koyar da saɓani tsakanin mutane, to misalan nan biyu da na bayar, in an taɓa ma dukiya ko iyali, me yasa a nan wurin bai zamo saɓani tsakanin mutane ba? Sai a ce a an taɓa shi, an taɓa ka ya fi muhimmanci an taɓa sunnar Annabi sallama. To yana da kyau yan uwa mu dawo cikin hayyacin mu fahimci maganar al-Imam Malik da yake cewa ba abin da zai gyara al'umman nan ba sai abin da ya gyara al'umman farko. Haka abin yake, abin da ya gyara al'umman farko kenan wannan, suna ƙaurace ma duk wanda ya saba ma Annabi sallama.
An kira shi ya dawo yaƙi, sai ka yafe abotar, sai ka yafe malantar, sai ka yafe makwabtakar, ka yafe koma menene saboda girman sunna. In ne haka kai haka yi haka, to sai al'umma ta sani. Sai zama yanzu akwai wasu mutane fa sunna ita ce a gabansu fa fiye da komai. To da irin waɗannan mutanen Allah yake gyara, da irin waɗannan mutanen ne ake samun shari'a ta zauna ma mutane. Amma in ba irinsu, an sake, kowa ya ɓoye, kowa tsoro, kowa ba zai aiki da shari'a ba sai abin da mutane suke so. To shi kenan, wannan mutane sai Allah ya tafi da su, sai ya zo da waɗansu na daban waɗanda ba irinsu ba. Don haka in muna so Allah ya tafi da mu ya zo da wasu, to sai mu noke. Amma in muna so mu tsaya mu samar da wannan al'umma, to mu tsaya mu fuskanci abin da yake gabanmu, shi ne addinin nan, shi ya kawo mu duniya, domin ba a halicce mu ba sai dan shi, kuma da shi za mu shiga kabari insha Allah, da shi za a tada mu rana da kiyama. Don haka mu aje wasa da addini, mu ajiye shi nesa, mu ɗauki addini hannu bibbiyu, shi ne gaba ɗaya komai namu. Amma addini irin na sunna ingantacce, a wannan zamani an kawo ra'ayoyi da addinai da yawa, an lulluɓe na asalin. Dole sai ka koma ka koyi na asali daga tushe cikin hadisan Annabi sallama da malaman da suka tsaya tsayin daka akan kira ga fahimtar musulmin farko, to anan za ka samu shi. Amma a ko'ina ka buɗe kunne, to komai ma zai shige ka. Annabi mu baya ƙarya, ya gaya mana addinin nan zai kasu 73, dukkaninsu wuta sai guda ɗaya. Annabin nan baya ƙarya, ya gaya mana layin addini guda ɗaya ne rak, a dama da shi akwai wasu, a hagu da shi akwai wasu. Ya ce akan kowace hanya akwai wani shaidani mai kira zuwa gare ta. To dukkan waɗannan suna daɗa ba mu tsoro cewa yanzu muna cikin jarabawa, ra'ayoyi sun yawaita, an lulluɓe addini da su. Dole ne mu kawar da su gefe, mu fito da hakikanin addinin. Kuma ba a samun sabon addini sai abin da ya tabbata tun a zamanin da, shekara 1400 nan, in ba shi ba ba a samun wani sabo. Allah ya datar da mu da abin da yake so yadda da shi. Allah muke roƙo ya ba mu sabati, ya karɓi aikin mu. Sai mu tashi mu sallah insha Allah.